Gata nan gata nan ku.
Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba.
Sani wani matashi ne mai jan baburan a daidaita sahu. Babur ɗinsa ya kasance fitacce kuma sananne saboda yanda ya fita daban a cikin sauran. Baburan nasa ya kasance mai ado da hotuna da aka lilliƙa kala-kala da kyawawan zane-zanen gargajiya. Hakan ya sa ya zama sananne a kan dukkanin titunan da ke faɗin jihar Kano masu cike da cunkoso. An san shi ne ba wai kawai saboda zirga-zirgar abin hawansa ba, sai dai har ma saboda yawan tsokana da wasanninsa na barkwanci masu ban haushi da yake yi, musamman ma ga 'yan mata. Sanya rubuce-rubuce masu harshen damo da kuma na barkwanci da tsokana a bayan babur ɗinsa ya zame masa wata al'ada da yake jin daɗin aiwatar da ita a koda yaushe, wanda hakan ke burge wasu kuma yana ɗan ɓata ran wasu da dama a ciki, duk da inda yakan kewaya da zirga-zirgarsa a cikin garin Kano. Ana nan ana nan, sai wata rana ya sanya wani fitacce kuma ƙwararre mai zane a gefen hanya ya rubuta masa kamar haka: "Gobe kyauta ne." Matashiya mai suna Hauwa ta ga wannan rubutu, sai ta tsayar da Sani domin ya kai ta wata unguwa. Washe gari kuwa, cikin wata irin sa'a, sai Hauwa ta sake tsayar da baburin Sani. Da suka isa inda za su sauka, Hauwa cikin murmushi mai ɓoyayyiyar ma'ana ta ce, "Ba kai ne jiya ka ce gobe kyauta ne ba? Don haka ba biya kenan ko?" Kash, a nan za mu tsaya da tatsuniyar tamu. Ku kasance da Dala 360 a shirinmu na gaba domin jin ci gaban tatsuniyar tamu. A madadin wadda ta tattara mana shirin, Fatima Musa Bala, sai wanda ya tace mana sauti, Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Ni da na karanto, Basma Abubakar Ɗan Kaba, nake cewa bisalam.
Ina gizo.